KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Wani cewa daidai wani lokacin, wato mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamnan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, yana gama cika shekara 2 tun kan karagar mulki. Kuma kowa ya ga irin nasarar da aka samu da kawo sauye-sauye ta kowane fanni a cikin jihar nan tamu ta Kebbi. Domin murnar wannan ranar ta cikin shekara 2, mun zagaya shugabanninmu domin jin bayanai daga gare su game da irin nasarorin da aka samu. Inda daidai wannan lokacin yanzu muna tare da mai girma shugaban, wato ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da sarautar gargajiya ta jihar Kebbi, wanda su masu su sunan sa da bakin shi.
Sunana Garba Umar Dutsen Wari.
Haka. Ranka dai, barka dai.
Barka dai.
Ranka dai, kamar yadda ambata, an samu sauyi da dama da kuma canje-canje da kuma ci gaba ƙwarai a cikin jihar Kebbi, musamman a matakin karkara. Kasancewa nan wannan ma'aikaci ita ce kula da ƙananan hukumomi da kuma sarautun gargajiya. Muna ganin ita ke da alhakin sanin irin bayanai da suka na abubuwan da suka matakin karkara a cikin ƙananan hukumomi. Za mu sa ƙarin masu sauraro haske dangane da wannan bayani.
Kamar yadda ka faɗa ne, ba ni ya daidai gaskiya in yi wannan bayani. Ku ya dai ku je ku nemo bayani da kanku. Tunda shi amfanin zaman ku 'yan jarida, ku je ku kowace lokacin ƙaramar hukuma tana da ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma. A je a bincika ku gani da kanku da idanu. Idan za a faɗi, zan faɗi ana yawa shi na faɗa ne saboda kana kwamishina, kana tare da gwamna, za a faɗi magana ba. To amma yanzu ku je ku duba da kanku, za ku tabbatar, sannan kuma duk bayanin da kuka yi na gani da ido ne, ba wai faɗin baki ba. Yanzu ga kamar 'yan majalisar jiha suna yawon gani da ido da tabbatar da ayyukan da ake suna yi. Kuma kanku 'yan jarida ka kuma ku sami lokaci na wannan, ku kanku ku je ku duba shi abin da aka ce an yi, an yi. Ba wai don magana duk abin da ƙaura ce da ce za a yi ko kuma ce an yi so an yi. To amma kaga wani sai ya zo ya zauna tsaye sai ya tsara magana, to ba mu so mu tsara magana haka. To mun san duk abin da aka ce muku an gani da an yi.
A gani a ƙasa.
Ku je da kanku ku gani, mutane su tabbata ku gani, ku ɗauki hoton shi a nuna mutane.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, haka idan muka duba nan cikin gari, abin da irin kowa gani ne, me za ku ce dangane da irin nasarorin da aka samu?
Kuka cewa nan har yanzu magana guda ce. Na ce duk abin da za mu ce, kuka nuna abin da aka yi. Alƙawari ƙaura yi, wannan alƙawarin ya cika shi, kuma yana cika shi. Shekara 2 muka yi kamar wanda ya shekara. Kuma ba mu koyi ba, har yanzu akwai saura inda muka ba ɗin nan. Insha Allah abin da za a yi gaba zai fi abin da aka yi baya. To kaga in na mu duk magana muka yi kan ban wani, to mun san wa'anda ku da aka sami, ku sami investigative journalism na ku. Investigative journalism, ku je ku duba da kanku, ku tabbata, ku ga mutane a ji gare ku, ku gani da kanku, ba mu muka faɗa ba. In muka faɗa sai a ce a kwamishina ne faɗi, to ina kila ya faɗi ne saboda a saurari. To mun san ku a ce ku ne kuka gani.
Gaskiya ne.
Bayan wannan, amma dai gani da ido ya isa shi shi ma kai shi wani abu ne da ka shigo birnin Kebbi ka san ka samu canji.
Tabbas hakika. Ranka dai, har ila yau dai, mu kanmu don zagayen muke mun gani da idon mu ko mun ji daga al'umma irin nasarorin da aka samu ko ci gaba da suka samu musamman ta inganta rayuwar al'umma. Ba taɓa samun wani ta ba mutane kyautan kuɗaɗe ba ƙasa sai wannan lokacin. Idan mun manta ba, kwanan baya an bai mutane 100,000 kusan mutum 6,000 ko fiye da haka. Har ila yau kuma akan ba da tallafi lokaci-lokaci. To kasancewan ku jagoran al'umma, a nan wani kira kuma su jama'a domin su ƙara ba da goyon baya ga tafiya wannan tafiya ta mai girma gwamnan jiha, gwamnan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
To jama'a, dama abin da ake so ko can duk abin in mutum ya ba kyauta ake ce tukuici. Duk wanda ya maka kyauta da kuma abin da aka ka kuma ka rama abin da ya maka, kada ka zama a ce maka ɗaya kai ba ka yi. To in mutumin ya fito tsakanin da Allah ya an ba da tallafi na kuɗi saboda a yi kasuwanci, an ba da abin da an ba da injinan ban ruwa a yi noman rani, an ba da taki kyauta, an ba da abinci kyauta. To in an yi wannan, shi ba abin da ya kaso shi ne ya kasance an sami goyon baya da haɗin kai na ƙasa saboda a sami zaman lafiya. A jiha ya kasance in an ce an baka injimin ban ruwa, to ya kasance ka sa shi wannan aikin da aka saboda kai ma ka samu ka jawo wasu su masu amfana. Kuma an baka kuɗi kila saboda ka yi kasuwanci, to kai kuma ka jawo su ciki. Amma 100 an ka baka, kasance kila kana wanda 70, to 30 na wasu ne. To wannan idan aka wannan sai ka an kawar da fatara, Kuma an kawar zaman banza, kowa ya sami abin yi. To shi mai girma gwamna ke so. Don mutane suka samu wannan al'ada din kamar yadda shi yake da shi gwamnati. Da Allah na gaya maka, kafin a ƙara shekara 4 na ce mu ƙara wasu, jihar Kebbi sai dai wani labari daban.
Masha Allah.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah, ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jaddawali.
Allah ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Da kake yi ba mu ran masa.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.